Kamar yadda ya zo a aya, su malam labaran nan da aka yi faɗan Tatsine, ai so aka yi da a saka su a ciki. 1980 aka ce duk 'yan fagen nan da kake gani masu gemun nan waye, duk su ma aka zo aka caccafke su, aka zuba su a mota, aka tafi da su. In wannan zai baka labarin wahalar da suka sha, sai ka tausaya masu. الثالثة والستون، 64، رميهم إياهم بانتقاص دين الملك. Sannan su jefe su da cewa suna tauye addinin sarki, sai je su zuga mai mulki, suna fa zagin karan ka daɗe. Bas ai kaga in suka zo fada su, in kowa ya gaishe ka a durƙushe, su sai su ce za su miƙa ma hannu. Wannan ba reni bane, ba reni bane. Akwai wata rana da wasu ka ba mu shawara, wasu 'yan fada suka ce, "Wai ku me yasa ba kwa zuwa fada ku gaishe da sarki?" Muka ce mu durƙusan nan ne ba masu. Suka ce ba da ko da yaushe ake durƙusan ba, ku zauna ko kuma a kama kujera ku zauna. Muka ce a to in haka ne za mu je. Da haka muka shirya da Sheikh Abba Koki da Malam Ja'afar da ni da waye, muka sanar cewa za mu zo mu gaishe da sarki. Aka yi gayya ko daga Gadon Kaya aka taho, ina jin wasu daga cikin ku suna ciki. Aka yi gayya daga Gadon Kaya, muka taho gidan sarki. Muka zo fada, sha suke ga sunan, Allahu akbar, ma sabon addini, Allahu akbar, sannan kuma sabon addini. Dama wani ya gaya mana, ya ce to kafin ku iso a sassallami manyan, saboda ka ku sha zagi. Duk manya manya muka sassallame su. To muka zo, aka ce a je a gaisuwa, sarki yana zaune. Muka je muka zazzauna, aka ce a lallan kwashe kafa, a lallan kwashe kafa. Muka ce to mun zo ne saboda mu gaishe da sarki ko mu nuna mu ma masu biyayya ne, mu ba masu neman rigima ba, masu tashin hankali ba ne. Amma wasu sun zo gaban nan sun zauna kullum, ba abin da suke sai yi mana sharri da yi mana ƙage a gaban sarki da ɓata mana suna. Ya kamata tafsirin da ake a fada a kasa shi uku, mu mu dinga yin kwana 10, Tijjaniya su kwana 10, Ƙadiriya su kwana 10, domin sarki ya dinga ji daga bakinmu idan muna zagin ko muna yin faɗan a gani. Tunda sarki na kowa ne, ya kamata ya dinga jin tafsirin kowa. Amma ba za a ba wata ƙungiya ko wani ɓangare suna tafsiri kullum suna mana sharri ba. Sannan a fadan nan ta sarki, malaman nan da suke zaune ba mu yarda da su ba, a ƙara ɗaya a cikin mu ma a dinga yin zaman da mu, mu dinga jin me ake yi. Muka gama jawabinmu, sai wanda daga cikin malaman fadan ya karɓa, haba, ya dira kanmu, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta zagin mu, ya yi ta zagin mu, sai da sarki da kansa ya ji amawal ya ce ya isa haka. Wallahi sarki ya ja amawal ya ce ya isa haka, ya shiru. Su masu zagin namu da muka ce a samu a cikinsu, sarki ya ce ya isa haka. Da naka aka ce to an gode da wannan ziyara, kuma insha Allah abin da muka kawo za a duba. Muka kwaso gayya gayya fa, har su mutanen fada suka rako mu har bakin motocinmu. Su Alhaji Bebeji wannan su ne suka dinga fito da sababbin kuɗi ana mimmiƙa musu, suna ta murna. Ai ku dinga zuwa duk wata, ku dinga zuwa. Fada suka ce duk wata ku dinga zuwa. Kai, Allahu akbar. To kuma wannan zuwan da muka daure muka je yayi amfani sosai, domin ya rage wasu abubuwa da yawa da ake cewa ake zuwa ake gaya wa sarki cewa mu ba ma kaza. Kuma a cikin jawabin da aka gabatar aka ce musu mu da sarki ya sana an ga wata muke ɗauka. Amma wasu daga cikin wanda suke wannan fada a zaune, sallarsu suke daban, ganin watansu suke daban. Amma mu ba mu taɓa yin sallar mu daban, mu taɓa yin ganin watan mu daban ba. Amma mu ne za a ce muna ƙin fada, muna ƙin sarki? Mu kawai muna kira ne zuwa ga tauhidi da sunna. In an ji kuskure kuma a biyun nan a mana gyara. Masu kira ne zuwa ga tauhidi, bamu yadda abota wa kowa ba sai Allah, bamu yadda abu kowa ba sai Annabi Muhammadu. In ma mun wa wani laifi, to laifin mu kenan. In kuma an ji kuskure a da'awan mu ta tauhidi ko da'awan mu ta sunna, to ai karatu ne, a gyara mana. A shirye muke mu karɓi gyara, mu ɗalibanku ne, mu almajiranku ne. Eh, an ji gyara a wa'azinmu da na kira zuwa ga kitabu da sunna, ko ba taɓa ji mun ce wani ya ɗau makami ba, ba taɓa ji an ce a kai wani hari ba.
Mu taɓa cewa a kai hari wani masallaci ba, mu taɓa cewa a je a kashe wani ko a daki wani ba. Amma mu kullum a kai mana hari can, a buge mana can, a ƙona mana masallaci can, a sassare mu a can. Muka kawo misali abin da ya faru a Gwandu, aka je aka sassare mu. Muka kawo abin da ya faru a Ƙofar Wambai, nan ma aka je aka sassare mu, haka yanke ma wani naman nan. Ina karatun Muwaɗɗa, Malam Jafar yana karatun Umdatul Ahkam. Ina yi ran Talata, yana yi ran Laraba. Aka kai mana hari, aka sassari mutane. Ita kanta Muwaɗɗar, wani ya ɗauki adda ya sare ta. Aka ce Muwaɗɗa ce fa, ya ce ai wannan Muwaɗɗar ba ta Maliku ba ce, wannan ba irin ta Maliku ba ce, tun da ka ganta hannun 'yan Izala ba ta Maliku ba ce. Wani fa duk bai san an yi waɗannan abubuwan ba fa, sun wuce. Akwai wani Malam Sha'ibu mai littafi a Ɗorayi yake, shine aka yankan masa nan. Wani ya sa wuƙa sai da ya farke hannun. Lokacin da aka kawo shi nan, naman ya sako, aka ga haƙoransa kana gani, sai da aka je aka yi masa ɗinki. Ko yan Ƙofa Mai da gaban ku aka ko? Ina zaune ƙarfe ranar da za a fara karatu, kawai sai ga Alhaji Yusuf Fante ya zo gidana Rijiyar Lemo. Sai ce min yau fa ba karatu. Ce ya ba karatu? Ya ce ai ba karatu. Alhaji ba karatu? Ya ce ai ka san ana ba mu mobile biyu, mota ɗaya ta tsaya ta nan, mota ɗaya ta tsaya nan. To yau na je, kwamishina ya ce ba za a bayar ba, to na san akwai wata fitina a ƙasa. Mobile biyu suke gadi mu muke karatu a Ƙofar Mai. Mota biyu, ɗaya mota tana nan bakin ƙofa, ɗaya tana can. Za su zo kamar ƙarfe 4 su diddira da makamansu, mu ko mu shigo da mu mu karatu a daji. To wannan ranar sai kwamishina ya ce masa gaskiya ba za a ba da tsaro ba. To tun da ya ji an ce ba za a ba da tsaro ba, akwai wata fitina da gwamnati ta shuka a lokacin. To sai ya zo ya ce mun yau kaka je yau aka nace sai na je. Sai ne ya taso ya je har Rijiyar Lemo, har gidana. Aka ce ma Alhaji Yusuf yana sallama. Ce to har gida? Ya ce ai yau ba za a yi karatu ba, akwai abin da ke faruwa. To kuma lokacin ba hanyar sanarwa social media nan, balle a sanarwa mutane kar su je. Mutane duk sun kama hanya sun tafi, duk an tafi, an kowa dama unguwa unguwa ake zuwa, cika ake. Ashe an tanadi makamai, addina da gariyo da sanduna da gatura da gorori, an kawo su an jijjibge cewa duk wanda ya kashe ɗan Izala ɗaya ga ladansa. Aka ba mutane ƙwaya suka sha suka fita hayyacinsu. Ina aka farwa mutane. To kun ga abin da malam ya faɗa ɗin nan yana cikin abin da ake yi. Ramyuhum iyahum binti qasidin lil maliki. Wa kama qala ta'ala wa yazraka wa alihatak. Sun watsi da kai, sun watsi da abin bautarka, ba sa yin naku. Wa kama qala ta'ala inni akhafu an yubaddila dinakum. Wata ran kawai fa muna karatu a ƙofar a gidan Abu Zanzam a Madabo, ko za ka ji aka ce mun zagi annabi. Aka ji aka ga wakilin Arewa. Daga nan yu aka tafi fada. Ana zuwa, Allah ji kanwan ban Kano. Da aka je ce kai kai, ba wani wanda ya zagi annabi a Kano, ƙarya kuke yi, ba wani ɗan musulmi da zai zagi annabi. Tashi ku tafi da gima ku ce ta Izala da ɗariƙa. Shikenan sai ko aka ce to kowa ya gaisuwa ya tashi, da mu da su kuma muka tafi. Rana ta kumban baki ce ba ƙari ce ƙarya ne. A cikin Kano ba wata mata da za ta haifi mutumin da gangan ya zagi annabi. Ce babu. Ku dai rigima ku ce ta Izala da ɗariƙa, mun sha jinta. Ku ce musu maƙiya annabi, su ce muku mushrikai. Haka ku je ku daidaita.